A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki a wannan wata mai albarka, wannan wata mai alkhairi, watan farin ciki, watan murna, watan buɗe-buɗe, watan nasara, watan ƴanci, watan Rabi'ul Awwal, watan haihuwar fiyayyen halitta shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yau muna ɗauke da bayani akan wasu alamomi da ake gani a mafarki, wanda wannan alamomi suna nuni a bisa wato cin nasara da kuma samun galaba akan magauta, cin nasara akan abubuwan da ka sa gaba. Sannan kuma idan kana fafatawa da magauta ne, kana ta addu'a ta neman tsari da neman kariya da neman cin nasara, to idan kana yin wannan mafarkai to yana nuna samun nasara. Kai ko da jarrabawa kake yi kana yin wannan mafarkai, to yana nuna cin nasara. Haka idan takara kake yi kake yin wannan mafarkai, to yana nuna wato zaka samu nasara. Haka idan wani appointment ne aka ba da sunaye, kaima sunanka yana ciki, to sai ake ta addu'a, to in anyi addu'a sai ake kallon wannan mafarkai, to shima yana nuna wato cin nasara kenan insha Allah. To kafin mu shiga cikin bayanin mafarkan, mafarkai ne ina ga ko sun kai guda tara ne. To kafin mu shiga bayanin su, ina daɗa sanar da lokutan kira daga 2 da ƴan mintuna na azahar agogon Najeriya zuwa ƙarfe 4 na la'asar. Sannan 10 na dare agogon Najeriya zuwa 12. Kenan mutanen da suke Saudiya, idan nace ƙarfe 2, to su kuma ƙarfe 4 kenan. Zuwa huɗun mu, su kuma zuwa shidan su kenan mun gama. Da daddare kuma mu 10, su kuma 12. Zuwa gamawa ƙarfe 12, su kuma a lokacin ƙarfe 2. To shauran garuruwa suyi ƙiyasi akan haka, sai su dinga kula da lokacin kira insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Mafarki na ɗaya wanda yake nuni a bisa samun nasara, mafarkin manzanni da annabawa. Mafarkin manzanni da annabawa, musamman shugaban manzanni, shugaban annabawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mafarki da shi yana nuni a bisa nasara, cin nasara ga wanda aka zalunce shi. Ƙara ka kai kotu kuke yin kes, sai kai mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan yana nuna zaka samu nasara, zaka sami galaba. Saboda shi mafarkin manzanni da annabawa yana nuna cin nasarar muminai, yana nuna wato halakar kafirai. Saboda haka wanda duk yake wato kai kawo akan wani al'amari wanda aka zalunce shi ko aka tauye mai haƙƙi ko yake so ya samu nasara, sai yayi mafarkin annabawa da manzanni, to wannan yana nuni cewar wato zaka samu nasara akan wannan abu da ka sa gaba. Allah ta'ala ya ce: "Walaqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibuna." Wallahi haƙiƙa kalmar mu ta rigaya ga bayin mu manzanni, su ɗin nan su ne ababen taimaka, rundunar mu ita ce za ta yi rinjaye. Saboda haka kamar ana maka bishara da cewa zaka sami rinjaye ne idan kai mafarki da manzanni. Mafarki na biyu shine wato mafarkin lauya. Lauya mafarkinsa yana nuni a bisa wato cin nasara. Sosai kuwa, idan kai mafarki ka sa wani lauya, wikala kenan a musulunci, in ka sa shi wato ka naɗa wani lauya akan wani al'amari naka, to kuma ka ci nasara, ya amshi gayyatar da ka masa da wakilcin, to wannan yana nuna zaka ci nasara Akan maƙiyanka. Kuma idan kayi mafarki ka zama lauya, to wannan yana nuni wato zaka taimakawa azzalumai wanda aka zaka taimakawa wanda aka zalunce su, zaka wato kawo musu ɗauki. To mafarki na biyu kenan. Mafarki na uku shine mafarkin sanda. Mafarkin sanda a bacci yana nuni a bisa tabbatar da nasara. In kai mafarki ka riƙe sanda kana wa wani gargaɗi, to kakka damu, wannan taimakon sa zaka yi, ma'ana zaka tsaya ka taimaka masa ne. Wannan shima mafarki ne da yake nuni wato izuwa samun nasara da cin galaba, na uku kenan. Na huɗu haka mafarkin ganima, kaga cewa wannan yaƙi ne akayi ga ganima an samu, to shima yana nuni zaka ci nasara akan maƙiyanka, na huɗu kenan. Na biyar wato zuwa ba da rantsuwa. Zuwa ba da rantsuwa, ma'ana a neme ka a ce kaje ka rantse akan wani al'amari, kuma kayi rantsuwa ɗin da Ƙur'ani a bacci, suka ce wannan yana nuni a bisa nasara da samun rabo da kuma komawar haƙƙoƙi izuwa ma'abocin mafarkin. Ma'ana haƙƙoƙinka da aka riƙe maka, ana maka bishara da cewan za su dawo. Kaga wannan shine mafarki na biyar kenan ina ga. Mafarki na farko muka ce shine mafarkin annabawa, na biyu na lauya, na uku mafarkin sanda, na huɗu ganima, na biyar shine wannan na rantsuwa. To na shida kuma shine kai mafarki kana faɗar la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. To wannan yana nuni cewa mutum zai samu ɗauki gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Zai samu ɗauki gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, zai samu nasara kan abin da ya sa gaba. Na bakwai kuma mafarkin istighfari, shima yana nuni a bisa nasara da kuma gushewar damuwa. Na takwas shine kai mafarki kana cin naman zaki. Kai mafarki kana cin naman zaki, wannan yana nuni wato zaka ci nasara a bisa maƙiyinka wanda yake wato mai tsauri, wanda yake wato maƙiyi mai wahala, mai baka wahala, to kamar yadda Annabulsi ya fassara. Saboda haka kamar yadda shan nonon zaki, zakanya, shi kuma yake nuna samun dukiya daga wajen sarki ko gwamna ko shugaban ƙasa, kuma da cin nasara akan maƙiya. Kamar yadda idan kayi mafarki ka hau biri, ɗan biri in ka hau, to wannan yana nuna zaka samu rinjaye akan maƙiyi. Haka hawa doki a bacci shima yana nuni a bisa samun nasara da samun kwarjini da samun matsayi maɗaukaki. Mafarki na tara shine mafarkin wato ƙusur da ƙila, wato irin gidaje masu irin gidajen sarauta masu dogwayen katangu ɗin nan, wanda irin komai akwai a ciki, akwai masallaci, akwai makaranta, akwai gidaje, akwai kasuwa a ciki, akwai duk abubuwa, su ne ƙusur da ƙila ɗin nan. To irin wannan idan kayi mafarkin wannan dogwayen katangwayen gidaje masu wannan dogwayen katangayen, to wannan yana nuni a bisa samun ƙarfi da fawa da samun rinjaye akan maƙiya, kuma da samun nasara da kuma samun kariya daga cutar wasu. Kamar yadda mafarkin tashi sama yakan yi nuni zuwa samun ɗaukaka da tabbatar da nasarori wanda suke manya insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya datar da mu, ya sa mu cikin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda nake faɗa, maulidi na insha Allah Tabaraka wa ta'ala ran daren haihuwa ne, 11 ga watan Rabi'ul Awwal za mu kwana insha Allah Tabaraka wa ta'ala a nan, wato an zo unguwar Dala, titin Dala ɗin nan na kwanar Dala, rijiyar Ɗan Kada, a lungun Malam Sadauki Dala. To insha Allah a nan za mu zauna da misalin ƙarfe 9 zuwa kwana.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.